Tsohon ministan matasa da wasanni na Najeriya ne Barista Solomon Dalung ya jagoranci tawagar fitattun malaman Kirista daga arewacin Najeriya zuwa taron buɗe bakin azumin Ramadan da aka gudanar a Kaduna, inda aka sake jaddada al'adar shekaru 15 da ƙarfafa zaman lafiya, haɗin kai da fahimtar juna a tsakanin musulmi da Kirista.
Muna wa Allah godiya domin rayuwar shi babanmu Shehi Sheikh Dahiru Bauchi, wanda ta dalilin shi ne muke taruwa a nan yau. Mun yi sama da shekaru 15 mun kafa wannan al'ada na zumunci tsakanin al'umma musulmai da Krista. A duk inda yake dole ya yi mana gafara, domin bana mun zo da tawaga fiye da kowane lokacin da yake. Ba mu yi haka domin a muna so mu munafunce shi ba ne, amma mun yi haka ne cikin nauyin zuciya da juyayi cewa mun zo gidan yau ba shi. Shi Sheikh Dahiru Bauchi mutum ne wanda a Nigeria ba a taba yin mutum irin shi ba.
A nasa ɓangaren, jagoran majami'ar ECWA Christ Evangelical Life Intervention Ministry da ke Kaduna, Yohana Buru, ya bayyana mahimmancin wannan lokaci na ibada, yana mai cewa azumin Ramadan da na Lent sun zo lokaci guda a wannan shekarar.
Dalilin zuwanmu abin da muka saba ne shekara da shekaru, mukan zo mu tare da babanmu, kakanmu, shehi wanda Allah ya kira shi zuwa ga hutawa. To ga magadansa suka bayana suka ci da wannan al'adan da muka saba yi tare da babanmu, kakanmu Sheikh Dahiru Bauchi wanda ya huta. Mun zo ne domin mu ci da wannan al'ada na fahimtar juna, kyautata zamantakewa mu da juna, kyakkyawan mu'amala da juna, nunawa juna ƙauna da zaman amana tsakanin musulmai da kristoci, yadda za a fahimci juna don a yi gudu tare a tsira tare. To babanmu ya ba mu wannan daman, to yau ya kawar da duniya, ga magada suka zo. In ban kuskurewa ban kai mako guda na zo nan ba, na zama magana da shi Sheikh Ibrahim, babban yayanmu, ya ce Simon alkawal da sauran 'ya'yan cewa wannan abin da babansu ya kafa ya bari ba za su bare ba, dole mu ci gaba da wannan. To wannan babban nasara ne domin kristoci da musulmai su fahimci junansu cewa mu makwabtan juna ne, mu abotan addinai ne, duka muna ikira muna bin addinin Annabi Ibrahim ne, kuma muna ikira dukkan littafin sukakku ne, mun koyar da annaba da tashi alkiyama. To in gaskiya ne, to akwai maƙwabtaka cikin bil'adama, akwai mu abotan addinai. Wannan littafi da Allah ya sauka ba a kuskure ba ne. Don da haka dole mu zauna tare da junanmu, mu fahimci junanmu. Masu iya magana sun ce hako da harshe suna tare, sukan saba wa juna. Za a iya samun wannan, amma samun wannan shi kai mu ga matakin sasantawa, fahimtar juna, a yi gudu tare.
A maida jawabinsa a madadin iyali, Sheikh Ibrahim Dahiru Usman Bauchi ya gode wa tawagar Kiristoci bisa amsa gayyata da kuma ci gaba da raya manufar haɗin kai da mahaifinsu ya assasa.
To gaskiya ba ma jin daɗin abin da yake faruwa na kashe-kashe na tsakanin addinai da kuma abubuwan da yake faruwa wanda yake faruwa na sace-sacen mutane da sauran masifu a cikin ƙasa. To ba komai ya jawo ka ba illa mu koma ƙofar Allah, mu roki Allah ya yaye mana albarkan wannan azumi da muke yi, da kuma fatan Allah ya wanzar da alheri a cikin ƙasa. Duk wahalolin da ake cikin nan Allah ya yi.
Amin.
Allah ya kawo mana alheri.
Amin.
Allah ya sa mu gama lafiya.
Amin. Amin.
Shi kuma Sheikh wanda ya haɗa mu akan wannan zumunci, Allah ya saka masa da alheri.
Amin.
Assalamu alaikum.
Wannan taro dai ya tabbatar da cewa iyalan za su ci gaba da inganta zaman lafiya da kyakkyawar alaƙa tsakanin mabiya addinai, tare da kira ga 'yan Najeriya da su kasance masu yawan addu'a da jajircewa wurin zaman lafiya cikin lumana da duk ƙalubale da ake fuskanta. Aliyu Balagirangi daga Gombe a Najeriya.